Wani ƙungiya mai suna Tijjaniya Youth of Nigeria sun turo min takardar gargaɗi, ma'ana za su kai ni ƙara kotu. Wanda wannan takarda ya fito ne daga hannun wani da ake ce mai Tijjani Gambo, wanda ya turo min wannan takarda ta WhatsApp. Ina zaune naga an turo min takarda, ga takardar nan na kafe muku, inda ake min gargaɗi. Kwanaki na yi wani bidiyo akan wani malami, ga abin da na ce wa malamin.
'Yan uwanmu Kiristan da suke zaune suka ce kuna ce
A'a malam, 'yan uwanka dai, 'yan uwanka. Babu inda Allah ya ce Kirista dan uwana ne. Abinda Allah ya ce mun, al-muslimu akul muslim, musulmi shine dan uwan musulmi. A da farko na yi wannan bidiyo ban san wannan malami ba, kuma a cikin mutanen da suke haƙi da ɗarika ina da mutanen da nake mutuntawa suke mutunta ni. Wasu sun samu dama sun kira ni, "Aminu, wannan malamin malaminmu ne, ba mu ji daɗi ba." Na ce musu wallahi ni ban ba san shi ba, amma dai maganar da ya ne naga ta ci karo da nawa ra'ayin na cewa Kirista dan uwana ne, na ce ni ba dan uwana bane. Kuma wannan magana na cewa ba dan uwana bane, Alkur'ani na same ta, saboda abin da na sani Allah ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Akwai wajaje da dama da Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani na cewa wayannan kafiran ba za su taɓa son mu ba sai mun koma addinin su, kuma mun yarda da cewa ba za mu koma ba. Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Akwai su irin wayannan ayoyin da dama da zan iya ja maka, wanda da su na kafa hujjoji na yadda cewa kafiri ba dan uwana bane. Na fito na barranta kaina da wannan magana bayan wasu malamai sun kiran sun mun magana. Na yi bidiyo kuma na ce ina ba mu wannan malami haƙuri da mabiyansa masu hankali, amma duk wanda ya san yayi bidiyo akan nayi magana bai mun kyakkyawan fahimta ba, ya zagen ubansa ya ci uwarsa. To ina ga cikin wanda na ce ubansa ya ci uwarsu su ne suka ga dacewan su kai ni ƙara, shine aka turo min takarda wai an bani 48 hours in fito in janye kalamai na. To da farko shi wannan Usman Gambo da ya turo min wannan takardan, kowane ne shi ko da kaina yake, ubansa ya ci durin uwarsa. Usman Gambo, kutuma durin uwarka. Idan ka bani na kwana baka turo, baka je Federal High Court kayan komin takarda ba, Allah ya tsine wa uwarka, Allah ya tsine wa ubanka. Ina nan akan bakana, arne ba dan uwana bane, a cikin Qur'ani na gani. Idan kuma akwai dan tsinanniyan da zai iya canja min addini na ko ya canja min aqidar da nake kai, to ƙofa a buɗe take, kuma duk inda za ku kai ni ku kai ni, a shirye nake. Abin da nace shine arne ba dan uwana bane, saboda babu inda Allah ya kulla alaka ta da arne. Allah ya kulla alaka ta da dan uwana musulmi ne. Abin da ya ban mamaki shine su wa'anda na ce ba yan uwana ba, ba su iya kai ni ƙara kotu ba, sai mutumin da nake ƙoƙarin ƙara kulla alaka ta mai kyau da shi, dan uwana musulmi, wai shine yake rubuta min takarda wai zai kai ni ƙara kotu. To Allah wadai irin naku musuluncin. Idan ban da lalacewa, idan ban da lalacewa, wannan mutumin da kwanan nan aka ɗauko kadiyar shi na cewa ya zagi fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ganin mutumin nan tun lokacin Debora da aka kashe Debora yake bidiyoyi na cin mutunci ga fiyayyen halitta, ya ci mutuncin Qur'ani, ya ci mutuncin Annabi, ya ci mutuncin Allah, ya ci mutuncin musulunci gaba ɗaya. Wanda yana ɗaya daga cikin mutumin da a wannan kafa ta TikTok a baya na dinga masa raddi babu ƙaƙƙauta ba. Duk akwai ire-iren wayannan, duk ba ku iya kai su ƙara kotu ba. Akwai yaran da suke biyerin sunan ɗarika, wanda suke kallon mutum ɗan uwansu su ce masa Allah, duk ba ku iya kai su ƙara kotu ba. Akwai mutanen da suke cin mutuncin addini, su ɓata addini, duk ba ku iya kai ƙaran su kotu ba. Yau duk rigima da nake yi da kafirai a ƙasar nan ba su kai ni ƙara kotu ba, wai sai musulmi wanda yake amsa sunan musulunci ɗan uwana, wai shi yake rubuto min takarda. Ka dorin wannan. Yanzu kai da kuke rubuta wannan takardan, kun ga alamun ina tsoron wani? Ni da nake zaman jiran tashin alkiyama, ni zaka rubuto takarda wai kana so ka tsorata ni? To duk inda kuka shirya kai ni, ku kai ni. In ba ku kai ni ba, ubanku ya ci durin uwarsa, kuma Allah ya tsine muku albarka. In banda so kuke ku jawo malamin ku zagi, in ba so kuke ku ja masa zagi ba, ba fa ni zan zage shi ba. Amma ku sani in ƙaryar nan ta yi ƙarfi a social media, wai aji wai akan an kai, akwai shirme cikin abun ku fa, akwai hauka fa, akwai dabbanci fa. Saboda na ce kafiri ba dan uwana bane, shine za ku kai ni ƙara kotu? Okay, he na tabbatar kafiri dan uwana ne. To idan ku dan uwanku ne, dama ta tabbata kafirai yan uwanku ne. In yan uwanku ne, to yan uwanku ne, mu ba yan uwanmu bane. Akan wannan muke, kuma akan shi zamu mutu. Shegu dabbobi kawai.